Sallar gawan da aka yi da kai aka sallame, Ubangiji zai baka lada. Girman ladan ya kai girman dutsen Uhudu. Wa man shahidaha hatta tudfan, Annabi ya ce wadda kuma ya raka gawar har aka kai ta kabarinta aka bisne ta, falahu qiratan, za a bashi wannan ƙiraɗin guda biyu. Jama'a, kuna ji? To idan kai sallar farilla a harami, za a baka ninkin sallar guda 100,000. Bayan ka'idar kuma za a ce a yi sallar gawa. In aka yi sallar gawan, ita ma sallar gawan za a baka ladan sallar gawa 100,000. To yanzu a rayuwarka baka taɓa sallar gawa ya kai guda 1000 ba. Duk sallar gawanka a haɗa bai kai 1000 ba. Jama'a, mun fahimta? A ƙirga iya sallolin gawan da kai a rayuwanka. To can idan kai sallar gawa ɗaya, za a baka ladan kayi sallan gawa 100,000. Kowace 100,000 nan, kowanne girmansa girman kirafi. To ga wani sirri kuma da har masu sallan ma ba kowa ya sani ba. Gawan idan an zo sallah, wani da ka samu gawan guda 20 za a yi lokaci ɗaya. Kowace gawa ɗaya za a baka ladan sallar gawa 100,000, ta biyun ma 100,000, ta ukun ma 100,000. Ai shi ya sa, doctor, muke ganin ƙauyancin wadda zai tafi Makka ya je yana sallah a hotel. In ka mishi magana sai ya ce ai an yi saɓani, ai duk masallatan Makka ma harami ne. To mun ji, mun sallama, duk masallatan Makka harami ne, amma a masallacin hotel ɗinku ko angonku ana sallan gawa ne? A can ana sallan gawa ne? Ina dai a harami ne ake yi. To aje ka samu 100,000 sallan hotel ɗinka aje, ko ka samu 100,000 sallan anguwarku, to wannan dubu ɗari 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 na gawa shi kuma yanzu ka haƙura don kana son kwanciyar hotel.